يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. هذه الأيام المعدودات ثوابها وأجرها غير معدود.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم. ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدري الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, inna kathiran min al-ahbari war ruhbani la yakuluna amwalan nasi bil batil wa yasudduna an sabilillah. Da yawa daga cikin wato ahbar, malaman Yahudawa, war ruhban da kuma masu ibada na Nasara, na Kirista, la yakuluna amwalan nasi bil batil, suna cin dukiyoyin mutane da ƙarya da hanyar zamba, wa yasudduna an sabilillah, kuma suna hana mutane bin tafarkin Ubangiji wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Muhammad bin Abdullah ya zo da shi.
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, waɗanda kuma suna tara dinari da azurfa, wato dukiya, kuma ba za su ciyar da su fi sabilillahi ba. Fa bashirhum bi azabin alim, kai musu bushara da azaba mai tsananin gaske a wurin Allah. Wannan ta sauka ne kafin a fara a shar'anta hukuncin fidda zakka. Bayan zakka, wanda ya dukiyar da aka fidda zakkansa ko menene ya zama, komai yawan shi bai zama kanzu ba, bai zama kanzu ba. Wanda kuma ba a fidda zakkarsa ba, to dama kanzu ne. Shine ayan tana nufin wannan.
Ba tana nufin musulmi wanda yana fidda zakkar dukiyarsa daidai da ya kamata ba ya shiga a ciki. Amma waɗannan Yahudu da Nasara da aka ambata, to dama babu zakka a wurinsu, saboda haka abin da sun tara duka kansu ne.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم.
Ranar da za a yawma yuhma alaiha, ranar da za a gasa ta a wuta, fi nari jahannama, wutan jahannam, fatukwa biha jibahuhum, sai a binne a ƙone da wannan wutan fuskokinsu da sasanninsu da kuma bayansu. Haza ma kanasum, za a ce musu wannan abin da kuka tara kenan na dukiya, li anfusikum, don kanku, don ku yi muku amfani, amma gashi ya zama muku azaba. Fazuqu ma kuntum taknizun, ku ji daɗin abin da kun tara shi a can duniya.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض.
Inna iddata shuhuri, sani lalle kwana, wato adadin watanni, inna Allah, a wurin Allah, 12, wata 12 ne. 12 shahran fi kitabillah, a littafin Allah, yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum, ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasa, fudu daga cikin su haramtattu ne, su ne Zulqa'ida, Zulhijja da Muharram, da kuma Rajab wanda yake can bayan Jumadal Akhira da Sha'ban.
ذلك الدين القيم.
Rike waɗannan watanni a yi su, a yi daidai, a yi amfani da su daidai kamar yadda Allah ba da umarni, wato shine addini madaidaici.
فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Kada ku zalunci kanku a cikinsu ta aikata abubuwan da ba su yi daidai da su ba.
وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة.
Ku yaƙi mushrikai dukanku gabaki ɗaya, su kuma dukansu gaba ɗaya, kama yuqatilunakum, kama yadda suna yaƙar ku gabaki ɗayansu, kuma haka ku shirya musu duka gaba ɗaya.
واعلموا أن الله مع المتقين.
Ni Allah da taimakonsa yana tare da masu jin tsoronsa.
إنما النسي زيادة في الكفر يضل بها الذين كفروا.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya karanta wannan aya na iddata shuhur ya yi huɗuba. A cikinta shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ala inna zamana qad istadara ka hay'atihi, wato zamani ya juye ya yi daidai da ranar da Allah ya halicce shi. Yawma khalaqa Allahu samawati wal ard, ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasa. As-sana 12 shahran, shekara watanni 12 ne. Minha arba'atun hurum, huɗu daga cikinsu haramtattu ne, ba a yin yaƙi a cikinsu. Salasa mutawaliyat, uku a jere suke, su ne Zulqa'da wa Zulhijja da Muharram, da kuma ɗayan shi kaɗai ne, shine Rajab, wanda yake Rajab na Bani Mudar, alladhi baina Jumada wa Sha'ban, wanda yana tsakanin Jumada al-akhira da Sha'ban. Thumma qala ala ay yawmin hadha, wannan wace rana ne? Qulna Allahu wa rasuluhu alam, mun ce ba mu sani ba ko wace rana, ya za ba san yadda za a kira ta sabon sunan da za a samu su ba. Fasakata hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi, yayi shiru har muka zaci zai sa mishi suna daban. Qala alaysa yawman nahri, ya ce ba ranar yanka ba? Qulna bala, mun ce eh ranar yanka ne. Thumma qala ayyu shahrin hadha, wani wata ne wannan? Qulna Allah wa rasuluhu alam, mun ce masa Allah wa rasuluhu alam, ba mu sani ba, Allah dai da manzonsa su ne sun fi sani. Fasakata hatta dhananna annahu sayusammihi bi ghairi ismihi, ya yi shiru har muka zaci zai sa mishi sabon suna. Qala alaysa Zulhijja, ba wa Zulhijja ba ne? Qulna bala, mun ce eh shine Zulhijja. Thumma qala ayyu baladin hadha, wannan kuma wani gari ne? Qulna Allah wa rasuluhu alam, mun ce masa Allah alam da garin.
Qal fasakata hatta zananna annahu sayusammihi bighairi ismi, har muka zaci zai kira wannan gari da wani suna daban. Qala alaysat albalda, ba garin da an santa ba, wato Makka ba Makka ba ne? Qulna bala. Qala fa inna dima'akum, kusani jininku, wa amwalakum, da dukiyoyin da Allah ya baku, wa ahsibuhu qala wa a'radakum, ina zaton ya ce kuma da kawunanku, alaikum haramun, Allah ya haramta muku su. Mutum ba zai taba wato dukiyan dan uwan shi ba, ba zai taba jinin dan uwan shi ba, ba zai taba mutuncin dan uwan shi ba. In a'radakum alaikum haramun, Allah ya haramta muku su, ka hurmati yawmikum hada, kamar haramcin wannan ranan ku wannan, fi shahrikum haza, a watan ku wannan, fi baladikum haza, a ƙasa a garin ku wannan. Wa satalqawna rabbakum, Ubangijinku za ku sadu da shi. Fa yas'alukum an a'malikum, zai tambaye ku daga ayyukan da kuka aikata. Ala la tarji'u ba'di dullalan, a wata riwaya ku kuffaran, kada ku koma bayana ku zama kafirai. Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, sashen ku yana kashe sashe. Ala hal ballagtu, jama'a, na isar da saƙon Ubangiji? Ala liyuballigh shahid minkum al-ghaib, wanda ya halarci wannan huduba ya isar da saƙon ga wanda bai halarta ba. Fala'alla man yuballighuhu yakunu aw'a lahu min ba'd man yasma'uhu, watakila wanda ana bashi labari ya zama ya fi fahimtarsa ga wanda ya ji shi da kunne. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hutuba a wancan ranar.
إنما النسي زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا.
Annasi'u shine canza sunan watanni ko kuma yanayin watanni. Watannin da Ubangiji ya haramta a yi fada da su, idan sun zo kuma Laraba faɗansu ya tashi, sai su ce to shikenan, mun canza wannan wata daga suna kaza zuwa suna kaza, mun canza wannan wata kamar Zulqa'da, sai a ce an canza shi zuwa wato Shawwal, don ya zama wato lokaci ne na za su iya su yi yaƙi. To kuma wannan shi yasa duk watanni sun jirkita. To Ubangiji yana ce innaman nasi'u, ƙara canza watanni daga sunayensu, daga inda Allah ya ajiye su, ziyadatun fil kufri, ƙari ne a cikin kwanaki na kafirci. Yudallu bihi allazina kafaru, ana batar da shi waɗanda suka kafirce. Yuhillunahu aman, suna halatta shi wannan shekara, wa yuharrimunahu aman, sai kuma su haramta shi a wata shekara daban. Liwatu iddata ma harrama Allah, don su dace da adadin kwanakin da Allah ya sa musu suna daidai. Fa yuhillu ma harrama Allah, sai su halarta abin da Allah ya haramta. Fa yuhillu ma harrama Allah, sai su halarta abin da Allah ya haramta. Zuyyina lahum su'u a'malihim, an kawatar musu da miyagun ayyukansu. Wallahu la yahdi al-qawma al-kafirin, Allah Ubangiji baya ƙara shari'a ga waɗanda suka kafirce.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ma lakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi ithaqaltum ila al-ard. Me yasa idan an ce muku ku fito ku yi yaƙi fi sabilillahi sai ku ga kun yi nauyi a zama a ƙasa, sai ku zauna a ƙasa ku ƙi fita?
أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة.
Shin kun yarda kun zaɓi duniya, rayuwar duniya kun zaɓe ta bisa na lahira?
فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
Daɗin duniya kaɗan ne in an gwada shi da na lahira.
إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا.
Illa tanfiru, idan kun ƙi fita yaƙi, yu'azzibkum azaban aliman, zai azabta muku azaba mai tsanani, wa yastabdil qauman ghayrakum, kuma ya canza ku da wasu wata al'umma daban, wala tadurruhu shay'a, ba za ku cuce shi da komai ba. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah ko yana da ikon yin komai da komai.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذا أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Illa tansuruhu, idan ba ku taimake shi ba ma, faqad nasarahu Allah, ai Allah ya taimake shi. Idza akhrajahu allazina kafaru, yayin da kafirai suka fitar shi daga Makka lokacin da sun yi shiri za a kashe shi, ko su ɗaure shi, ko su kashe shi, ko kuma su fitar shi, kore shi daga ƙasa, sai Allah Ubangiji ya bayyana masa cewa ya fita ya tafi Madina. Sai ya fita shi da Sayyidina Abubakar suka je suka shiga kogon Sor, wato na dutsen Sor kusa da Makka. Sun yi kwana 3 a ciki. To a lokacin ai Allah ya taimake shi a cikin kogon dutsen nan, iz ya ƙulu, yayin da yana gaya masa sahibi, yana gaya sahibinsa Abubakar, la tahzan, kar ka ji tsoro, kar ka yi baƙin ciki, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. Fa anzala Allah sakinatahu alayhi, sai Allah ya saukar da tabbacinsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu sun ce ga Abubakar, amma dai ga Annabi shine dai ingantacce. Wa ayyadahu bi junudin lam tarawha, ya ƙarfafa shi, ya taimake shi da rundunoni waɗanda ba ku gansu ba, su ne mala'iku. Wa ja'ala kalimatal ladzina kafaru sufla, ya sanya kalmar kafirai ita ce kaskantacciya, wa kalimatullahi hiya al-ulya, kalmar Allah ko ita ce ta sama. Wallahu azizun Hakim, Allah mabuwayi ne cikin duk abin da yake yi kuma mai hikma.
انفروا خفافا.
Abubakar yana ce, har ma ina ce wa manzo Allah sallallahu alaihi ɗayan su in ya kalli karkashinsa lokacin da suka hau kan dutse, ɗayan su in ya kalli karkashinsa zai gan mu, to ya za mu yi? Ya ce masa, ya Abubakar, ma zannuka bi isnaini Allahu salisuhuma, ya zatonka da mutum biyu Allah ne shine na ukunsu. To ai ba za kamar ba gan shi ba za a gansu ba, Allah Ubangiji ya ɓoye su.
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله.
Ku fito yaƙi, kuna ƙanana ko tsofaffi ne, kuna da wadata ko ba ku da wadata, duka dai ku fita yaƙi. Wajahidu bi amwalikum, ku yi yaƙi da dukiyan da Allah ya baku, wa anfusikum, da kawunanku duka, ku yi yaƙi fi sabilillahi. Dalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan yafi muku alheri ga zama a gida a zo a mallake ku, a wulaƙanta ku. In kuntum ta'lamun, da kun san wato abin da zai faru idan kun daina yin yaƙi.
لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة.
Law kana aradan qariban, da ce tafiya ne na makusanciya, wa safaran qasidan, wato law kana aradan qariban, da ganima da wurin ganiman yana kusa ne, ko kuma wato tafiya ba ta da nisa ne, lattaba'uk, da sun bi ka, walakin ba'udat alaihim shuqqa, sai dai tafiya ta yi musu yawa daga ƙasar Makka, wato daga Hijaz zuwa ƙasar Sham. Wa sayahlifuna billahi, suna rantsuwa, suna maka rantsuwa da sunan Allah, law istata'na la kharajna ma'akum. Wannan munafunci kenan, suna rantsuwa cewa da za mu iya za mu fita tare da kai, amma ba za mu iya ba, shi yasa ka yafe mu. Yuhlikuna anfusahum, suna halakar da kansu da rantsuwan nan. Wallahu ya'lamu innahum lakazibun, Allah ko ya sani su ƙarya suke yi, ko ma suna da iko lafiyayyu ne ma ba za su fita tare da shi yaƙi ba.
عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
عفى الله عنك, Allah ya yafe ka, lima azinta lahum, me yasa ka ba su izinin zama, hatta ya tabayyana laka allazina sadaqu wa ta'lamu al-kazibin. Sai ka bari, me yasa baka bari ba har sai masu gaskiya su bambanta, su gane su sosai, sannan kuma ka gane makaryata a cikin su, sannan ka yi wa wanda za ka yi masa izini.
لا يستاذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم.
Ba za su neman izinin zama a gida da barin yaƙi ba waɗanda suna imani da Allah da ranar ƙarshe, An yujahidu bi amsu yaƙi fi sabilillah da dukiyoyinsu wa anfusihim da kawunansu. Wallahu alimun bil muttaqin. Allah Ubangiji ya fi kowa sanin masu jin tsoronsa daga cikin bayinsa.
إنما يستاذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون.
La innama yastazinuka allazina la yu'minuna billahi. Lalle waɗanda dai za su nemi zama su bar yaƙi su zauna a gida su barka ka je kai kaɗai ka je ka yaƙi kafirai ɗin nan, su ne waɗanda ba sa imani da Allah, ba sa imani da ranar ƙarshe, kuma zukatansu sun shiga kokonto. Fahum fi raibihim yataraddadun, suna zirga-zirga a cikin kokontonsu a cikin zukatansu, saboda haka ba sa fita tare da kai.
ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
Walau aradu al-khuruj, da lalle suna da niyyar fita zuwa yaƙi tare da kai, la addu lahu adda, sun shirya shirin wannan yaƙi, ba su shirya ba, dama ba su da niyya. Walakin kariha Allahum bi'asam, sai dai mu ce Allah ne yaƙi fitar da su tare da kai. Fathabbatahum, sai ya zaunar da su. Wa qila qudu ma alqa'idin, ya ce musu ku zauna tare da mazauna a gida.
لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين.
Law kharaju fikum ma zadukum illa khabalan, ko sun fita tare da ku ba abin da za su ƙara muku sai dai barna. Wala awda'u khilalakum, da sun yi zirga-zirga da sauri a cikin ku, yabghunakum alfitna, suna yaɗa fitinu a tsakaninku da giba da annamimanci da sauransu, da labarinku su samu labarinku su gaya wa kafirai da dai sauransu. Wa fikum sama'una lahum, da a cikin ku kuma akwai waɗanda suna ganin girman waɗannan kafirai su yarda da su. Wallahu alimun bizzalimin, lalle Allah yana sane da azzalumai, saboda ku san su waɗannan da suka nemi zama to ba muminai ba ne.
لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون.
Laqad ibtaghaw alfitna, tun da ka zo daga Makka zuwa Madina suna nan suna ta shirye-shirye na fitinu iri-iri min qablu wa qallabu laka umura, sun cancanza maka lamura hatta ja alhaq, har Allah Ubangiji ya kawo gaskiya ya baka nasara a yaƙin Badr. Wa zahara amrullah, lamarin Allah ya bayyana cewa shugabancin duniya ta koma gare ka. Wa hum karihun, su ko ba sa so, a lokacin ne suka dawo suna sauraren ka, don haka kar a yarda da su.
ومنهم من يقول ذل لي ولا تفتني.
Wannan wani ne ana ce masa Aljid bin Qais, da shugaban Banu Salama. Wato annabi ya gan shi ana shiryan za a je yaƙin Tabuk, sai ya ce masa ya Jid, yaya kake? Ya ce ina nan. Ya ce to kaga ana shirin za a je za a yaƙi Banu Asfar, wato za a yaƙi mutanen Rome, Kiristoci, yaya shirinka? Ya ce kai, kar ka fitine ni ya Muhammad, ni fa ba na iya, su suna da mata kyawawa, ni kuma ba zan yi haƙura ba in na gansu, saboda haka bari ni in zauna a gida. Shi ne yana ce izalli, ka yi min izinin zama a gida, wala taftinni, kar ka jefa ni cikin fitinan mata. Ala fil fitnati saqatu. Allah Ubangiji yana ce eh to sun faɗi a cikin fitina, ai wannan maganan sa ma ya fi fitina. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, lalle jahannama tana kewaye da kafirai.
إن تصبك حسنة تسؤهم.
Su kafirai ɗin nan da munafukai dukansu, duk wani alheri in ya taɓa ka yana ɓata musu rai.
وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون.
In tusibka musibatu, in wata masifa ne ta same ka, wani a yaƙi ne ko mutanenka an rinjaye su ko wani abun nan, ya ƙulu qad akhadna amrana min qabl, dama mu kan mun ɗauki lamarin mu a hannunmu, mun bar su su zauna cikin wahalan su, wa yatawallau, sai su bashi baya, wa hum farihun, suna farin cikin cewa masifa ta samu annabi ko jama'arsa.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Qul, ka ce musu, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, ba abin da zai sami mu sai abin da Allah ya rubuta mana, dama ya rubuta mana kuma da zaɓinsa. Huwa maulana, shine ubangijin mu, madogaran mu, wato ba mu da wata madogara sai shi. Wa ala Allah falyatawakkalul almu'minun, wato mu'minai su dogara da Allah. Saboda haka ba ma jin komai in wani abu ya same mu daga Allah ne, ku ne dai naku ku jira shi.
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين.
Qul, ka ce musu, hal tarabbasuna bina, shin kuna jiran wani abu da mu ne, illa ihdal husnayn, sai dai abu ɗaya da cikin biyu, ko wato shahada ko kuma mu samu ganima inda mun yaƙi kafirai, ko mu samu shahada na lahira ko kuma mu samu wato ganima ta duniya. Saboda haka ba ma jin tsoron komai.
ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا.
Mu kuma muna jiran wato Allah Ubangiji ya same ku da wata azaba daga gare shi ko kuma ta hannayenmu, lalle wani abu zai same ku daga Allah ko kuma daga gare mu.
فتربصوا إنا معكم متربصون.
Ku jira wannan lokaci, mu muna tare da ku, muna jiran hukuncin Allah.
قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم.
Qul, ka ce musu, anfiqu taw'an aw karhan, ku ciyar da dukiyarku ko da yardanku ko kuma tilas ala tilas, lan yutaqabbala minkum, duk yanda kuka ciyar da dukiyarku Allah ba zai karɓa ba.
إنكم كنتم قوما فاسقين.
Ku mutane ne fasikai masu kun fita daga tafarkin Allah.
وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله.
Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum, ba abin da ya hana musu a karɓi wato sadakokin da suke yi ko kuma ciyarwa da suke yi, illa annahum kafaru billahi, sai dai saboda su sun kafirce da Allah, wa rasuli, sun kafirce da manzonsa. Wala
ولا ياتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون.
Ba sa zuwa sallah sai cikin kasala, wala yunfiquna illa hum, kuma ba sa ciyarwa sai kaga a cikin ɗacin rai, wato ba da son ransu ba.
فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم.
Kada ka yi mamakin dukiyoyin da Allah ya ba su ko kuma 'ya'ya, kar ka ga kyan komai daga cikin waɗannan abubuwa.
إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا.
Allah dama yana so ya azabta su a cikin rayuwa ta duniya.
وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Su mutu a bisa kafirci.
ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم.
Suna rantsuwa da Allah cewa su muminai ne irinku, mu ma muminai ne irinku. Wa ma hum minkum, Allah Ubangiji yana ce a'a, su ba daga cikin ku ba ne.
ولكنهم قوم يفرقون.
Su mutane ne matsorata maɓannata.
لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون.
Law yajiduna malja'an, da za su samu wata mafaka, da za su samu wata mafaka, aw magharatin, ko kuma kogunan duwatsu, Aw madkhalan, ko kuma ramuka su shiga su ɓuya a ciki. Lawallau ilaihi wa hum yajmahun, da sun koma a cikin tsananin sauri su je su shiga a cikin wannan mafakan, da suna da damar yin haka.
ومنهم من يلمزك في الصدقات.
Cikin su kuma akwai munafukan da suna ta suka, suna maka suka a cikin fidda zakkan sadakoki.
فإن أعطوا منها رضوا.
In an ba su wani abu daga cikinsa, cikin zakka, sai su yarda.
وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون.
Idan ba ba su ba sai su yi fushi, idan ba ba su wani abu daga cikin zakka ba, ko da ba su cancanta ba.
ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون.
ولو أنهم ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله, da ce sun yarda da abin da Allah ya raba musu ya ba su, wa rasulu, da manzonsa sun ba su, wa qalu hasbuna Allah, kuma sun ce Allah ya ishe mu, alhamdulillah, sayutina Allah min fadlihi wa rasuluhu, Allah zai ba mu abin da ya dace da mu daga cikin falalarsa shi da manzonsa. Inna ila Allah raghibun, masu komar da kwaɗayin su wurin Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Da kun ce haka ya yi muku amfani.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها.
Innama sadaqatu, ka sani zakka, zakka a cikin addinin musulunci, a dukiyoyin musulmi wanda dukiyarsa ta ya kai haddin zakka. Innama sadaqatu, lalle sani zakka, lil fuqara, za a ba fuqara waɗanda ba su matalauta, suna da rabo a cikin zakka. Wal masakini, musakai suna da rabo a zakka. Wal amilina alaiha, da waɗanda suna yawo su tara ta, su tara dabbobi, su tara hatsi da sauransu. Su waɗannan masu aiki a cikin aikin zakka kenan, ma'aikata na zakka, su ma suna da rabo a cikin zakka. Wal mu'allafati qulubuhum, da waɗanda imaninsu bai tabbata ba, ana so a tabbatar musu da imani a zukatansu, su ma ana ba su rabo cikin zakka. Wa fir riqabi, kuma bayi ana iya sayan su a yanta su don su samu kansu su bauta wa Allah, suna da rabo a cikin zakka. Wal gharimina, da waɗanda kuma bashi ya hau su, kuma suna da rabo a cikin zakka. Wa fi sabilillahi, da kuma a ba don Allah fitar da wani rabo a ciki a ba mutane fi sabilillahi, shi ma haƙƙi ne na zakka. Wa ibn sabili, da kuma matafiyi wanda ba shi da guzuri ko guzurin shi ya ƙare, shi ma yana da rabo a cikin zakka. Wannan zakkar faridatan min Allah, farilla ce daga Allah. Wallahu alimun Hakim, Allah ko masani ne kuma mai hikima, ya san abin da zai ajiye shi, ya ajiye shi inda ya kamata ya ajiye shi.
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن.
Wasu kuma suna sukan Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna ce ai shi mai yin duk abin da aka yi gaya masa ne.
قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم.
Qul uzunu khairin lakum, ka ce musu kunne ne mai yin alheri daga ya fi alheri gare ku, kunne mai yin abin da ana gaya mata ba za ta ƙara komai a cikinsa ba, ya tafi muku alheri. Yu'minu billahi, yana imani da Allah, wa yu'minu lil mu'minina, kuma ya yarda da mu'minai, ya yarda musu su ma suna imani da Allah. Wa rahmatun, kuma rahama ce daga Allah zuwa ga bayinsa, lillazina, ga bayinsa mu'minai waɗanda suka yi imani daga cikin ku. Wallazina yuzuna Rasulallahi, sani waɗanda suna ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama izaya ko cuta, lahum azabun alim, an tanadar musu da azaba mai tsananin gaske.
يحلفون بالله لكم ليرضوكم.
Suna rantsuwa da sunan Allah don ku yarda musu.
والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Amma Allah da manzonsa ya kamata a nemi yardar su, su ya fi a nemi yardar su in kanu muminin, inda sun kasance muminai ne.
ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها.
Su ba su sani ba ne cewa mutumin da yana jidali da Allah Tabaraka wa ta'ala da manzonsa, lalle an shirya masa wutan jahannama, zai dawwama a cikinta.
ذلك الخزي العظيم.
Wannan shine kunyatawa ko kuma tsananin azaba mai girma.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم.
Munafukai suna jin tsoron cewa an a saukar musu da wata aya ko wata sura ta bayyana ma mutane abin da yake kunshe a cikin zukatansu na munafunci.
قل استهزئوا.
Ƙwace musu su yi istihza'i yadda suka ga dama.
إن الله مخرج ما تحذرون.
Allah dai mai fitar da mai fallasa ku, mai buɗe asirin ku, mai fitar da abin da yake cikin ɓoye cikin zukatan ku ga mutane, kowa da kowa sai ya sani.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب.
In kuma ka tambaye su me yasa kuna faɗin waɗannan abubuwa, kalmomin da ba su da kyau, la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, muna wasa ne ba wani abu ba.
قل بالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Ce musu da Allah da kuma ayoyinsa da manzonsa, da Allah da ayoyinsa da manzonsa ne kuna wasa?
لا تعتذروا.
Kada ku nemi wato uzuri.
قد كفرتم بعد إيمانكم.
Kun kafirce bayan imaninku.
إن يعف عن طائفة منكم تعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Kun kafirce bayan imaninku, in dai an yafe ga wani daga sashe daga cikinsu an yafe musu, to tu'azzab ta'ifatun, to wani sashe ko dole sai an azabta shi. Innahum kanu mujrimin, lalle su masu laifi ne.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون.
Almunafiquna, munafikai maza, wal munafiqatu, da munafikai mata, ba'dhum min ba'd, sashen su daga sashe ne, dukan su ɗaya. Ya'muruna bil munkari, suna umurni da abin da Allah baya so, wa yanhauna 'anil ma'ruf, suna hani daga abin da Allah yana so, wa yaqbiduna aydihim, kuma suna hana ciyarwa fi sabilillah, ba sa sadaka, ba sa taimakon marasa abubuwa. Nasullaha fa nasiyahum, sun manta da Allah da sakamakonsa, shi kuma Allah ya manta da su, ya bar su cikin azaba. Innal munafiqina, sani su munafukai, humul fasiqun, su ne masu fita daga addinin Allah, wato ne fasikai.
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها.
Allah ya yi wa munafukai mata da maza da kafirai duk gaba ɗaya ya yi musu alkawarin cewa zai sa su wutan jahannama kuma za su zawwama a cikinta.
هي حسبهم ولعنهم الله.
Ai wutan jahannama da azaban da ta kunsa ya ishe su, wato ita jahannama ta ishe su. La'anahum wa la'anahum Allah, kuma Allah ya la'ance su, ya kore su daga rahamarsa.
ولهم عذاب مقيم.
Kuma suna da azaba madawwami.
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Kallazina min qablikum, kamar waɗanda suka riga ku, kanu ashadda minkum quwwatan, sun fi ku ƙarfin jiki da ƙarfin arziki, sun fi ku yawan dukiya, wa auladan, sun fi ku yawan ƴaƴa. Fastamta'u bi khalaqihim, sun ɗanɗana daɗin su kuma sun ji daɗin su a rayuwarsu. Fastamta'tum bi khalaqihim, kuma kun ji daɗin ku da a rayuwarku da waɗannan ni'imomi. Kama stamta allazina min qablikum, kamar waɗanda suka riga ku suma sun ji daɗin su da abin da Allah ya ba su, bi khalaqihim, da rabon su. Wa khuttum kallazi khadu, kuma kun kotsa cikin duniya kamar yadda su ma sun kotsa. Ula'ika habitat a'malum, waɗannan mutane waɗanda duniya ta mantar da su lahira, irin waɗannan khuttum habitat a'malum, ayyukansu sun rushe fi duniya wal akhirah, duniya da lahira duka Allah Ubangiji ba zai saka musu da ayyukansu ba. Wa ula'ika humul khasirun, waɗannan su ne taɓaɓɓu waɗanda sun rasa komai da komai.
Allah ya ƙara ma lafiya, albarkar manzo Allah.
Amin ya rab, masha Allah, Allah ya mana duka, masha Allah, alhamdulillah.
Dan uwa ya ko yana son Maulana ya masa bayanin zaɓaɓɓen lokacin da za a yi wazifa, kuma yaushe ne zaɓaɓɓen lokacin nan ke ƙarewa.
To wazifa dai tana a wato awa 24 duk lokacinta ne. Lokacin da ka ɗebe makanka cewa wannan shine lokacin da zan yi wazifa a ciki, to wannan shine lokacinta kuma shine muhtarinta. Saboda haka ya danganci zaɓin ka kai, shine wato muhtari na wazifa. Farkon lokacin da ka ɗauki ɗariƙa ka ce ni zan yi ta da safe ko zan yi ta da yamma, to duk safe lokacin wirdi lokacinta ne. Da yamma ne, to duk yamma lokacin wirdi lokacinta ne. Ko kuma ka yi ta da magriba misali.
To wannan dan uwa ya ce yan uwa ne makiyaya a ƙauye, suna da dabbobi wanda shanu da tumaki ba su wuce guda 20 ba. To suna dan uwansu da yake auko musu zakka, sai wani ya ce a bai kamata a ringa ba su tunda suna dabbobin da ba su ce 20 ba. Ko wannan daidai ne dan abin da suka mallakan nan?
Eh, abin da suka mallaka din ba zai hana su karɓan zakka ba, balle hali yanzu suna iya ba su, kuma babu komai a kansu a cikin wannan idan sun karɓa.
To wannan kuma dan uwa na cewa shin mai ba da zakka zai iya cire wani ya gina masallaci ko kuma a gyara masallaci wani wuri da ya rushe a gyaggyara shi, ko ya ba 'ya'yansa?
To bisa ka'ida dai kuɗin zakka baya shiga wato gina masallatai, don gina masallaci akan mutane ne. Wajibi ne akan musulmi, su ne za su tara daga jikinsu, daga aljihunsu, su tara abin da za su iya su gina masallaci da shi. To amma idan ya zama dole in ba a yi ba masallacin nan zai zama babu ko kuma zai lalace, to za a iya wato a nan a ɗiba wani abu daga rabo na zakka a gina sabon masallaci in wurin ya cancanta, ko kuma a gyara masallacin da ya lalace daga dukiyan zakka.
To wannan ma akan zakka alaga ta mala yana cewa nasibin zakka a dinari 20 da kuma azurfa 200. To kuɗaɗensu yana caccanjawa. Shi gold yanzu misalinsa dinari 20 ya kai naira miliyan 12,140 da wani abu, wato gram 87.48 na dinari. To yanzu a naira ya kai miliyan 12. Amma azurfa shi 200 ma har yanzu bai wuce miliyan 2 ba. To wanne za a amfani da shi a cire zakka?
Ana iya amfani saboda musakai kar su zauna ba sa samun komai, sai a yi amfani da azurfa maimakon zinari. Amma duka ɗaya ne, ko ka yi amfani da azurfa ka yi da dinari, duk ɗaya ne.
In dinari ma za a rage ne, ba za a bari kamar yadda kan miliyon nawa da ka faɗa?
Miliyan 12.
To ai ba za a biya can miliyon ba, sai a takaita shi daidai ya zama daidai da azurfa ɗin nan. Saboda haka wato za a ɗiba daidai na azurfa ɗin shi ne sai a yi amfani da shi.
Da shi da abin nan sadaki yanzu yadda ake cewa lissafin naira ta faɗi 150,000
To duka duka dai ai ɗaya ne na sadaki. To ai wannan shi dai da suka yarda da shi za su iya su yi amfani da shi, amma in an biya ma ai ba laifi ba ne, inda matar mutum yana son ta kuma yana so ya kawo ta zai iya biya.
Masha Allah. Mai tambaya aiko yana cewa Maulana ya masa bayani akan ya ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a cikin Ramadana, yininsa ya yake.
To bisa gaskiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan watan Ramadana ya tsaya babu mai farin ciki mai tsananin farin ciki irinsa. Yana farin ciki yana kuma yawan yin alheri. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yana bayyana wato karimcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwada nas wa kana ajwada ma yakun fi shahri Ramadana hina yalqahu Jibril. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi dukkan mutane yin kyauta. Kyautarsa kuma za ta yawaita ranar da aka ce watan Ramadana ya tsaya, lokacin da zai sadu da Jibril. Jibril zai sadu da annabi yana karanta da shi Qur'an, za su sauke Qur'an a cikin watan azumi duka gaba ɗaya. Wato kullum suna karanta kaɗan kaɗan har su sauke, ƙarshensa an sauke. Sai shekaran da zai bar duniya ne an karanta sau biyu, an sauke shi sau biyu. To fala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama asra'a bil khairi min ar-rih al-mursala. Abdullahi ibn Abbas yake manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wajen ba da alheri da yaɗa alheri a watan Ramadana ya fi iska mai tsananin kaɗawa. Abin da ya zo hannun shi duk yana bayarwa. Wannan ɗaya kenan daga cikin halayen annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan wata. Sannan kuma a cikin wannan wata shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawaita ibada fiye da sauran watanni duka. Yana yawaita karatun Ƙur'ani fiye da sauran watanni duka. Yana kuma yin sadaka fiye da sauran watanni duka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana yin waɗannan duka a cikin wannan wata. Sannan kuma yana raya dare, yana raya dare har lokacin da zai yi itikafin ya zo sai yi itikafinsa. Manzo Allah yana keɓanta Ramadan da ibadar da ba a samunta a sauran watanni shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma yana cikin wani abu a cikin halayen shi, yana raya wato dararen Ramadana sai ya haɗa su da rana. Wata rana sai yi wusali, ya yi azumi yau ba zai buɗe baki ba har gari ya waye, kuma gobe kuma zai yi azumi kwana biyu, kwana uku, kwana huɗu, daidai gwargwadon abin da Allah ya umarce shi sai ya yi, kuma daga bayan kwana biyu uku abin nan tukun ya karya sau ɗaya. Sahabai suka ce manzo Allah mu maza mu yi, sai suka fara. Ya ce musu ayyuhan nas ana lastu ka hayatikum, abitu inda rabbi ut'am wa usqa, kuma yut'imuni wa yasqini, yut'imuni wa yasqini. Mutane ni ba irin ku ba fa, ina nan tare da Ubangiji na, yana ciyar da ni, yana shayar da ni, to ba na jin yunwa, saboda haka wato kar ku wahal da kanku. To amma suka ce a'a. To can ya ce musu to tun da kun ce ba za ku bari ba, wanda zai yi muwasala a cikin ku, wanda zai yi tawasul a cikin ku, wanda zai yi wisali a cikin ku, to yayi har sahur, wato kar yayi fatur, yayi azumin rana, dare yayi kuma kar ka sha ruwa, kar ya sha ruwa, kar ya ci, ya je can lokacin sahur kuma ya buɗe baki, ya zama shine sahur nashi, shine fatur nashi. Wannan da yawa daga cikin sahabban annabi sun bi shi akan wannan. Wasu kuma suka ce duk hana su sun ci gaba da shi wata rana. A wata rana sun ce za mu ci gaba da wannan wisal tare da kai ya manzo Allah. Sai ya yi dariya ya ce to mu je, an yi yau, an yi gobe, An yi jibi sai ga an ce ga an ga wata, ya ce da ba a ga wata ba wasu masu karambanin nan sai da na dakatar da su, sai da na kai su iyakokinsu. Da azumi ya tsaya sai ya ce to shikenan yanzu kan kowa sai ya to haka dai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Watan Ramadana wata ne wanda yake Annabi ya ɗauko ya komai lumfashi daga lumfashi ka kawo dai wato da kallo da ji da komai nasa ya da su ibada. Tafiyansa, zamansa, kwanciyarsa, baccinsa, tashinsa, duk dai ibada. Saboda haka wanda yana son ya bi Annabi akan waɗannan abubuwa ya bi shi. Shi azumi dai al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya girmama ta, ya ba ta alheri da wannan abu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi musu ƙarshe dai an tsaya akan shi wisali, ba abu ne wanda yake an yi mustahab istihbabinsa ga mutane ba. Cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi kullum a cikin watan Ramadana, raya dare da waɗannan salloli da muke ce musu tarawihi. Yayi daga baya wata rana sai fita masallaci ya fara yi shi kaɗai. Jim kaɗan sai masallaci ya cika da mutane, duk sun zo sun kewaye shi suna bin sa. Washe gari ma haka, sai ran uku ya zo na yaƙi fita. Sahabai sun ce sun damu yasa Annabi zai fita musu ya yi musu wannan sallah mai daɗi a cikin masallaci ba. Ya ce musu to in na fita ina yi Allah ya faralta a kanku, ya faralta ta a kanku, ya za ku yi? An ce ma ɗayanku kullum sai ya yi tarawihi, ya yi raka'a 10 10 10 ko 20 20 20 ko 30 30 30. Wannan ne ita ce sifan tarawihi ba? To 36. To idan an aza muku wannan ya za ku yi? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda rahamarsa da jin kansa da al'ummarsa ya ƙi fita. To an ci gaba da kowa yana yi a gidansa, ya ce kowanku ya yi sallarsa a gidan shi. Ana sallah a gida, ana sallah a gida har zamanin Sayyidina Umar. Ya zo masallaci ya tarar wannan yana karatun Qur'ani sa tarawihi, wannan yana karatun Qur'ani tarawihi, wannan sura, wannan wacan sura. Ya ce to bari ma na yi muku wani abu, in haɗa kuma da duk liman ɗaya, dukkan ku sauran ku bi limami ɗaya, ku yi tare na mun san ku duk mahaddata ne, amma ku bi shi. Sai ya kawo musu liman ɗaya sa sai aka bi shi. Ya ce musu dama manzo Allah ya hana mu saboda kar a faralta. Ya ni ko ba annabi ba ne balle a faralta shi a zamanin mu. Shikenan sai a ci gaba da sallah. To tun daga lokacin an ci gaba da wannan sallah. To malamai sun rabu kashi biyu wajen shin tsawaita karatu shi yafi ko ko yawaita tsawaita karatu shi ne yafi ko ko yawaita raka'a da sujada shi yafi. Wasu sun ɗauka yawaita raka'o'i da sujada shi ne yafi, suna yin ta 20 ko 30 ko 36, duk ana yi haka. Ƙasashenmu nan ko tun da muka so muka samu ƙasar Hausa sun shaidi Shehu Usmanu Dan Fodiyo, ƙasan Borno sun shaidi wato Shehu Laminu, gabaninsa kuma akwai su Abdullahi Salahi da makamantansu. Amma duk da haka su tsaya kan goma goma ɗin ne. Saboda me? Saboda a zamanin Annabi yana yi goma goma. Sun tsaya kan na Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin, kuma wannan shi ya fi daidai. Ba wai mun aibata wancan ba, a'a, in kuma mun aibata saboda kasalan mu ne, ba mun aibata ba. Don su waɗancan ba sabon Annabi ba sa kasala. Sai dai su waɗannan kuma limamai sun ga dai abi Annabi dai akan duk abun addini. Annabi shi kaɗai ya kawo mana labarin inda za mu tafi ɗin, inda za mu tafi ba mu sani ba, inda za mu tafi ya yake akwai wa ya kawo labari Annabi, sai mu saura, sai mu ji shi, mu bi shi, mu ji shi kana mu bi shi. Bismillah.
Masha Allah. Wannan mai tambaya ya aiko cewa ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa farkon rana na Ramadan, daren Ramadan ana ɗaure shaidanu. Zuwa ƙarshen wannan hadisi. To amma gashi nan ana ya ne ɗabi'ar ɗaure shaidanu ga kuma
To ka san mutane sun kasu kashi biyu a farko. Kashi biyu ɗin nan, kashi ɗaya sun ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, kuma sun cika alkawari, suna riƙe da wannan kalma, sun aikata abin da ta nema, sun bar abin da dai ta hana. An gane ko? Kashi na biyu, kafirai waɗanda sun bijiro wa annabawa da littattafan Allah, sun ce su ba musulmi ba ne, suka koma gefe ɗaya suka tsaya. To sai kashi na biyu, Waɗannan na biyu ana samu su a nan, ana samu su can, su ne munafukai. In sun zo wurin musulmi, musulmi ne, in sun je wurin kafirai, kafirai ne. To shaidan da shayatin din ana tusalsalu shayatin, in abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya suffidat shayatin wal marada zuwa da hadisin nan wanda an sani. Hadisin gaskiya ne, sahihi ne, amma ana ɗaure shaidanun muminai ne, shaidanun waɗanda suna aiki da littafin Allah da sunnar ma'aiki, shaidanun waɗanda suna aikata ayyuka na biyayya da birri da sauransu a cikin wannan wata mai girma. Amma kafiri da munafiki, shaidanun ai dama ba sa rabuwa da su. To mutumin da ka gan shi kafan shi ta bi tarko irin na kafirai ya fada cikin sabawa, to wannan za ka sami ko musulmi ma ka san Islami din abu ne wanda yana zuciya wanda zai tabbata, sannan ya hukunta hankali, sannan ya hukunta sha'awa, sannan ya hukunta gababu. To idan Islam bai kai wannan daraja ba, baya hana mutum aikata duk abin da Allah baya so. To mutumin da imanin shi bai kai wannan matsayi ba, watan Ramadana ba zai sa a ɗaure shaidaninsa ba, za a bar shi da shaidanin shi don ya ƙara mishi ayyuka. Ko an gane abin da nake nufi? Yawwa. Saboda ana nufin kai musulmi ka san darajar da Allah ya baka a wannan wata. Da zarar ka bar wato abubuwan da Allah baya so, sai Allah ya baka wato ya baka garkuwa wadda za ta shiga tsakaninka da shaidan, baka ma tunaninsa. Kuma shi azumi abu ne wanda ke yana da falala ƙwarai. Idan mutum sha'awa ne ta dame shi na mata misali, ba shi da dukiya da zai yi aure, manzo Allah ya ce masa ya yi azumi. Ko? Yawwa. To mutumin da dukkanku an umurce ku da dai ku yi azumi, in ba za ku iya yin azumi saboda wani abun nan ba, wato idan ɗayan ku yana iya aure ya yi aure, in ba zai iya yin aure ba to ya yi azumi, inda yana da sha'awa ya yi azumi. Azumi dama shi kamar wuƙa ne, zai yanke sha'awa na zuciya. To saboda haka azumin da musulmi suna yi yana ƙarfafa hasken zukatansu, yana ƙarfafa imaninsu. Saboda haka shaiɗani ko kuma shaiɗanu a wurinsu duk ɗaurarru ne. Ba shaiɗani da zai zo ya yi wa mai azumi na gaskiya waswasi, ba zai iya zo kusa da shi ba ma, ba ya son sa ma. Amma yan uwansa waɗanda sun bijire mana cikin musulmi sun fita sun je gefe, zai iya ɗaɗɗaure su ya tafi abunsa. Sai dai zai damu kurum, zai damu dai tunda an haɗa shi da su, don shi ma baya son su irin waɗanda. To kafirai kuma dama ina wurinsu baya tashi. Ba an gane? Wato wannan hadisi sahihi ne, amma a ga nau'in waɗanda shaiɗanu da ake ɗaurewa. To
Wannan kuma ya aiko yana cewa ko gaskiya ne cewa fushi yana hana aukuwan saki lokacin da mutum ya yi fushi?
Eh to, mas'ala ce wadda tana da tsawo. To wato Ibnu Taymiyya, Allah ya rahamce shi, yana da ra'ayin cewa hadisin nan na la talaqa fi ighlaq ya ɗauka mutumin da ya yi fushi tukun ya saki matan shi, shika ba ta tabbata, ba za ta faɗi ba, shikan ba ta inganta ba. To amma wannan ra'ayi na ga Ibnu Taymiyya da Ibnu Qayyim, Ibnu Qayyim almajiri shi ne ka sani, ya ƙarfafa maganar malamin shi, ya tabbatar da shi, har ma ya rubuta littafi akan wannan matsala. To amma dai a taƙaice, idan mutum bai yi fushi ma ai baya sakin matansa. Ko? Ai sai ka yi fushi tukun, kuna jin daɗi da ita sai ka ce mata na sake ki, to ai wannan hauka ne. To amma za ka yi fushi sannan ka saki matar. Saboda haka in ka saki matarka kana cikin wato maye, mutum ya sha giya ya saki matarsa, ko kuma yana cikin wani fushi ya saki matarsa, shi kan ta tabbata. Amma in ya zama mahaukaci sosai mahaukaci, to wannan hanyar shi daban ne, shi mahaukaci kuma dama wakilin shi shine zai tawallin lamarin shi. Amma dai idan mutum don ya yi fushi ya saki matansa, shi kan ya tabbata ya zauna. Mazhabar Malikiya da Shafi'iyya da Hanafiya da Hanabila kansu duk dai sun yi ittifaqi kan lalle shi kan za ta auku da wannan fushi. Amma fa yanzu a zamaninmu wanda muke ciki, wasu ƙasashe haka ɗin ta yi musu wuya. Don na tambayi ɗaya daga cikin waɗanda malami ne sosai cikin malamai kuma waɗanda ya kai fatawa. Na ce masa na ji wane a ƙasar ku nan in mutum ya saki matansa sau uku a faɗi ɗaya, Kun ce ba za a yi aiki da wannan ba. Na ce to me yasa? Ya ce ai kai tambayan ka ne na mamaki, menene ba zai sa ba? Ya ce a nan ƙasar yaro zai tashi tun yana ƙarami yana aiki, yana aiki wa mutane, yana samu abu kaɗan kaɗan. Can ƙarshe tukun ya samu wani abu kaɗan, ya faɗi nan ya tashi nan ya je ya samu mace ya aure ta. Ka zo kai malami kana zaune a gidan ka ce masa ka sake ta so uku, shi kenan ukun sun tabbata kanka, ta haramta gare ka. Ba za mu iya mu yi haka ba. Yanayin na ce to wannan shi ma sabon ilimi ne. Ce sabon ilimi ne.